نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Na tabbatar kowa ya san me ya faru jiya. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana as-sunna. Wato jiya rana ce a tarihin Ahlus sunna ba za su taɓa manta da ita ba a Kano. Rana ce da aka yi abin da ake cewa as-sira' bainal haqqi wal batil, gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Sheikh Malam Shu'aibu Lawan Triumph, Allah ya maka rahama, Allah ya ƙara yalwata iliminka, Allah ya ƙara ma san manzan Allah. Jiya ya nuna wa 'yan bidi'a shi haƙiƙanin masoyin annabi ne, domin yana korewa annabi al'amuran da ba su tabbata ba. Kaji wani ɗan bidi'a ai da ya samu damuwa, ai ana maka maganar cewa ka kamanta, mala ya ce ba fa kamanta ne ba, korewa ne. Da na kamanta sai a ce na yi su'ul adab, ni ba kamanta ne ba, korewa ne, san ban yadda ma annabi yana da su ba. Ina hujja? Ya ce ga wani sufi yana magana a kan littafinku na maulidi, ya ce jingina wa annabi hakan ƙarya ne. Sufi kuma yana neman ƙaryata sufi, to wannan wace iriyar aƙida ce? Sun ce a'a, ai ba a yin wannan misalin. Ya ce ga Sakhawi ya yi. Ka san a wannan zaman na jiya Malam Lawan Triumph sai da ya ba kowane malami a gurin fa'ida ya tafi da ita gida. Malam Abdullahi Uwais ma ya tafi da tasa, dan ya ɗauka Sakhawi guda ɗaya ne, aka ce biyu ne. Kaga akalla ya ƙaru. Kai Malam Lawan, Allah ya maka rahama. Wato ita sunna hujja ce. Qul hatu, qul me hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujja inda gaske kuke. Ba a yin addini sai da dalili. Shi sa Ibnu Qayyim ya ce al ilmu qala Allah qala rasuluhu qala me qala as-sahabatu wa laysa bitamwihi. Ilimi ba bagauniya ba ne da kama kama, abin da ya tabbata shine ilimi. Da a ce san zuciyarsa yayi, wallahi Allah ba zai bashi nasara ba. Amma da yake akan gaskiya yake, ka duba wai shine na ga wani rubabban dan bid'a wai ya fito, to gwamnatin Kano muna jira mu ga me zaki, to me za ta yi? Ita fa dalili take nema da hujja, kuma an karanta mata. Sai wani shi kuma ya fito kaza wa kaza. To malam, wai ni ma kan kaza wa kaza din da ya kama ban sani ba. Wai malam Lawan abin da da abadan Allah, mu ji tsoron Allah fa jama'a fa. Wannan addinin namu fa Allah zai tambaye mu akan sa. Shi wannan mutumin na ina jin dan adama ne, amma dai sautinsa kamar mutanen Maiduguri, ya sami gigi cewa wai kawai a saki Abdul Jabbar. Wallahi shine fa target din su. Shi kuma dan gidan Malam Dahiru Usman Bauchi sai na ji yana wata magana, wai shi kawai dan me za a dinga karanta littattafan su, kar a ƙara karanta. Na ce to Malam Lawan an zo gurin. To yanzu sai ka zaɓa, ko dai ka daina karanta Jawahirul Ma'ani, ko akwai wasu sababbin sharrance sharrance. Ba ranar da za su daina wallahi. Damuwarsu shi ne tashin hankalinsu, wannan littattafai da ake karantawa nasu ana yin bayani. Allah ya sa Malam Lawan nutsuwa kuma a ciki, zai karanta ya ba a hankali, kuma yana jurewa maganganun ma 'yan bidiya, don ni ba zan iya jurewa abin da yake jurewa ba. Muna ma ƙara maimaitawa. Akwai wani wanda suke cewa Nasiru Ado Musa a Bauchi. Shi ba baiti ya jawo, baitin kuma na Shehu Ibrahim Nyass, ya fassara cewa annabi ɗan ƙanƙanin mutum. Wai shine kuma yanzu ya fito yake wannan hayaniyar. Idan ka dawo Abul Fasadi, shi ba cewa ya salatin annabi ba shine gaba ba, salatin shehinsa ne shine gaba. Wannan ne masoyin annabi kuma.
Kuma duk abin da yanzu ba ku ga wani abu da ya faru ba, shi yasa Makari wallahi in dai bai ji tsoron Allah ba wallahi ya shiga uku. Wallahi in dai bai ji tsoron Allah ba wallahi ya shiga uku. Ya sani ni wannan nasiha ce zuwa ga Makari, nasiha ce zuwa ga Makari. Wallahi Makari ka ji tsoron Allah. Wallahi ka daina nuna tawadu'u, amma wallahi baka da tawadu'u ko zan sisun kwabo baka da shi. Wallahi tawadu'un ka na ƙarya ne. Kuma wallahi kimar ka ta zube a idan mutane. Ana maganar kare sunnar annabi kana zuwa kana yi kana annabin duk sanda kuke cewa kuna yi wa annabi na ƙarya na baka. Alƙarmawi ɗin nan fa cewa ya wai annabi fa ƙatar raƙumi ne. Bal ma ya nuna annabin ma tajalli yake yi a haka. Amma wai Makari ya zo yana ba wannan magana kariya. Wai wannan magana yake ba kariya, wai za ka iya yin mafarki ka ga annabi ɗin a raƙumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanne ɓata ne ya fi wannan? A lokacin da kake yage bakin cewa Malam Lawan ya yi ba daidai ba, amma ko kunya ba kwa ji wannan saboda shehinku ne na Tijjaniya Alƙarmawi, kun zo kuna ba shi kariyar cewa wai zai yi ai wallahi abadan ba zai yi annabi ya zo a siffar dabba ba. Abadan wallahi duk wanda ya gaya maka ƙarya yake yi. Za mu karanta za ku gani. Abadan babu yanda za a yi manzon Allah kai mafarkin dabba wai a ci Allah ya tsine wanda ya faɗa ka. Ko babana na yi mafarkin, kai ka yi mafarkin babanka a rago? Zai yiwu? Kuma ka ce babanka ka gani? Wato a fahimta ta shi kansa Makarma ya yi su'ul adabi wallahi, ya ɓaci annabi a wannan bayanin da yi, don ya kare ƙarya ya kuma tabbatar da za a iya mafarkin annabi a matsayin haka. Duk mutumin da aƙidarsa yake ganin yanzu misali a dabbobi wacce dabba ce ta fi jini mu ce zaki, to annabi ko da zaki ba zai kama ba, saboda shi ya wuce nan. Kuma Allah ya rasa abin da zai kai. Yanzu misali a mafarkinka sai kai mafarkin zaki sai aka ce annabi ne, zaka ba wani ma labari? Mu nan mun yi mafarki da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 3 times. A balarabe mai tajajjen gemu tsayayye mai damatsa, na rantse da zatin Allah a haka ne mafarki da manzo Allah. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, har sau uku. Ba yanda za a yi ka je kaga ‘yan bidi'a ku ji tsoron Allah kawai. Ku tuba ku zama ahalus sunna. Ku zo mu ba ku sabuwar kalmar shahada don kun yi nisa a bata. Wallahi ba ku san annabi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, mai Allah ya ce fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah sai ya zo ku in kuka ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu na yi mafarki da alade in ce in yasi ne? Zai yi? Na mafarki na ga alade sai in ce in yasi ne? Ko na ga wani katon jaki sai in ce Tijjani ne, zai yi? A wai in na ga jakin waiwaye? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kyakkyawa ne, fari ne, mai damatsa ne, namiji ne a cikin maza. Wani malami ya ce idan ka ga jarumai to an ka ga annabi shine jarumin jarumai. Ya ce idan ka ga mai ilimi, shi manzo Allah shine ya karantar da masu ilimi, da haka shi malamin malamai ne. Idan limaman duk duniya suka jeru, annabi shine limamin su. Ya akai? Shi ba limamin mala'iku ne, limamin annabawa ne. In baka sani ba je ka karanta Isra'i da Mi'raji na Ibn Kafir. Ya wanda Allah ya masa wannan matsayin ma za a ce wai zai iya rikida ya zama raƙumi. Jama'a wannan mutanen suna cutar da mu. To ni abin da ya ɗaure min kai wai shine Makari da nake ganin kamar ba zai taɓa goyon bayan irin wannan shirbucin ba, wai shi ya fito yake ba 'yan ɗariƙa kariya. Akwai wani saurayi a Junaidu a Bauchi ko? Shi ma ya fito har rantsewa yayi wai wallahi tallahi Alƙarmawi bai faɗi wannan maganar ba. Sai na lura ba ma malaman addini ne suke ba wa Junaidin amsa ba. Kawai sai suka ɗauko bidiyon na shi wancan suka haɗa masa da wannan, da kansa sai yake ba wa kansa amsa. Ga rantsuwar da ya duniya ta gane cewa ya yi rantsuwa ne a bisa ƙarya da son zuciya. Ba daidai ba ne ku rufe idon ku sai kun kare ɓarna.
Allah bai tsara haka ba, barna ba ta karuwa. Duk wanda yake so ya rayu akan gaskiya kawai ya tsaya ya rayu akan gaskiya. Wannan sunnar fa ba wai ilimi muka fi kowa ba, a'a, ita sunnar ce take haifar da daraja. Ita sunna din wallahi ita ce daraja. Malam Lawan, a cikin waɗanda suka zauna za a samu wanda ya fi shi karatu, amma da yake hujja tana tare da gaskiya, sai gashi dukkanin shehin nan na ɗariƙa da suke gurin haka suka tsaya suna mamaki, mu ba magana muke akan hadisi ya inganta ko bai inganta ba, mu ma duk mun san wannan. A to a ina kuka faɗi kenan? Kun ma sani ma ashe iskanci ne? Hadda wani wai in an zo shi annabi ni na yi mamakin wannan mutumin wallahi, na yi mamakin sa wallahi, ina ganin sa nutsatse, ashe tafiya ta nisa. To sako izuwa ga gwamnatin Kano, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mu masoyanka ne, kai ma ka san mu masoyanka ne, kuma muna ƙaunar ka ka sani, kuma muna yaba maka ka sani. Wannan rigima ta addini kar ka ƙara shiga, babu ruwanka daga yau, ka ƙyale mu da mutanen nan, mu muka san yadda kayan mu suke, mun san yadda muke tabbitar da kayan mu. Amma wannan wallahi kawai za su saka a cikin wani rikici ne da babu ranar gama shi. In ma ka gama wannan ka rubuta ka ajiye, za su zo da wani sabon fayil din. Saboda mu ba za mu daina faɗar abin da muka yi imani da shi ba, kuma ba wanda ya isa ya hana mu. Yanzu ba ina gaya maka ba wanda ya isa ya hana karatu, daga ɗakin ka ma za ka iya kunna wayar ka kai karatu. Da haka ba wannan ba ne maganar. Haka tarihin su ya nuna yan bid'a kullum sun fi neman bala'i da masifa. Yanzu haka kawai kana gwamnatin ka lafiya, kana yin ayyuka mutane suna ji, kawai sun shigo ma da wani hargitsi tsaka, sun saka tsaka mai wuya. In ka saki Abdul Jabbar ka bata da wasu mutane, in ka ƙyale su yan bidi'a suna ganin kai faɗa da su. Yanzu ga dai hujja nan baro-baro kamar rana daren 12 ta fito tarwai. Malam Lawan ya sallami kowa a Kano wallahi. Kuma albishirinku, na rantse da ubangijin al'arshi mai girma, a iya yau yan bidi'a shida ne suka kira ni suka ce sun bar bidi'a. Na rantse da ubangijin da ya turo annabi da gaskiya, mutum shida kowanne idan ya kira ni, malam da muna adawa da ku, ba ma son ku, da muka ji dali kai Allah sarki malam Lawan, malam Lawan, malam Lawan, Allah maka albarka. Suka ce wallahi mun haƙura da bidi'an nan, ƙarya ce, ba za mu ƙara yi ba. Ya ce mun bi sawunku. Kuma a cikinsa abin sha'awa har da mace, har da mace wallahi. Ta bugo ta ce malam wallahi da na ɗauka ya ɓata annabin. Ta ce iya fahimta ta na ɗauka ya ɓata annabi, amma da na ji dalilansa ashe shi tsarkake manzan Allah yake yi. Wai in ma ba shashanci ba, ya mutum yana cewa wa innaka la'ala, wai kana cewa wai ya zagi annabi. Yana cewa ga mu'jizar da ta tabbata, subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Yana gaya maka ga wanda ya hau gadon bayan mala'ika ya je aka buɗe mai ƙofar sama har sai da ya je gana da Allah. Ya ce wannan mu'jizar ba a wa Annabi Ibrahim ba, ba a wa annabi Isa ba, ba a wa Annabi Musa ba. Yana gaya ma annabi, kana cewa kuma makiyin annabi ne, to waye da su kuma annabi? Me soyayyar annabin kuma? Maganar shayi ya gaya muku bai inganta ba, babu hadisi ɗaya da ya inganta. To amma alhamdulillah kun ce kuma kun san haka. Wallahi haka suka faɗa. Ya ce ai mu duk mun san haka, mu ma kuma muna karanta haka. To abu bai inganta ba kuma ka dinga jingina annabi? Hai, Allah ya sauke. Akwai hadisi a dangance da ganin annabi tukunna a mafarki. Na farko, akhraj al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce man ra'ani fil manami, wanda ya ganna a cikin me? Wanda ya ganni, iya nan ya nuna ma sai dai kaga shi annabin, bai ce wanda ya ga wani abu daban ba, cewa ya marra'ani, wanda ya ganni, kaga a me kenan? A siffar da Allah ya wa annabi. Sai ce faqad ra'ani, to lalle tabbas ya ganni. Amma ya zaka gan shi? Malaman shama'ilu, malaman sira suka ce zaka ga fari ne tas, mai gashi, mai gemu. Duk wanda ka gani babu gemu wallahi ba annabi ba ne, dan bai taba rayuwa ba gemu ba.
Sannan idan ka ga wani baki, ko da an ce ma annabi ne, annabi baya zuwa a baki. Kalar da Allah ya zaba wa annabi shine fari. Sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha. Fari ne tas, an watsa masa wani jaje-jaje mai hanci habbaka, bakinsa mai kyan kallo, idansa fari kalfar bakin baki sidik, gashinsa yakan dukan kafada. Idan ka gan shi a tsaye rubu'atun min alqawm, tsaka-tsakiyar mutane, laysa bi tawilin ba'in walal qasir. Shi ba dogo ba ne zankalakoki, ba gajere ba ne da rawada, matsakaici, san kowa kin wanda ya rasa. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Sannan kakkarfa, in yana tafiya ƙasa tana amsawa, ba tafiya ake ta kasala ba. Sai dai na Umar ya ce har tafiya sai da annabi ya koya mana. Sannan salawatu rabbi, idan ya kalle ka akwai kwarjini. Da ka in ka ga wannan siffar a mafarki to annabi ka gani. Amma wallah ko a mafarki ka ga wani gajere mai hanci kamar gajeren wando, ya ƙura wa rana ido, ya kasa kiftawa, to wallahi tallahi ba annabi ba ne. Wallahi tallahi ba annabi ka gani ba. Idan kana so ka ga annabi to ga siffofin da malamai suka faɗa. Sai manzo Allah ya wata magana ya ce fa inna shaytana la yatamathalu bi, ya ce shaydan ba zai taba iya kama da ni ba. Ku je ku duba hadisai, raƙuma wurin kwanansu manzo Allah ya ce matattaran ma shaydanu ne. Ko kun sa a wajen malaman fasarar mafarki in kai mafarkin raƙumi bala'i ne? Ku je ku duba malaman fasarar mafarki, mafarki da raƙumi ma bala'i ne, alama ce ta masiba, Allah ya tsare. To shi kuma wanda ya mafarki da annabi me yake fara zuwa zan ransa? Ya keɓanta, ya rabauta, ya dace. To ya za ku ga gwaban al'amura haka ku caccakuɗa su? Abu ɗaya ne fa ku yadda Alkarmawi ya zagi manzo Allah kawai, ko dai ya fito ya tuba, ko ya zo na a har yanzu mu yasa ma malaman shura ma ba su zauna da shi ba. Mu ko malaman bid'a ma su zauna su yi tawilin mu gani, mu ji me za su ce. Idan ana so za a kare annabi, shin kare annabi a iya guri ɗaya za a kare shi, ko duk inda aka taba annabi za a ba shi kariya? To su damuwarsu shine dole sai an samu Ahlus sunna, kuma ba za ku samu ba. Su to me yasa muka zama Ahlus sunna? Wannan lafazin Imamu Muslim ne yake banta da shi. A lafazin da Imamu Ahmad ya rawaito, man ra'ani fil manami faqad ra'ani, wanda ya ganni a mafarki haƙiƙa ne ya gani. Inna shaytana la yatashabbahu bi, shaytan ba zai taba kama da ni ba. Allah ya hana shaytan ya rikide, ya Allah ya ba shaytan dama duk wanda a nan yake so shaytan ya rikide ya siffarsa zai iya yi. Amma an haramta masa haka a game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalla kun gane waye annabi ko? Kun gane girmansa a wajen Allah? Shaidan yana da dama a duk wanda yake nan ya siffanta da siffarsa. Shaidan zai iya siffa ya zama raƙumi, zai iya zama ya zama jaki, zai iya zama wani mutum. Ina fata an gane. Amma Allah ya haramta wa shaidan duk dabarinsa, duk rikidarsa ya zama ya rikida ya zama kamar Annabi Muhammad. Amma kun zo kun tabbatar da wannan maganar. Imam Tirmidhi ya rawaito da lafazin cewa man ra'ani fa inni ana huwa fa innahu laysa lish-shaytanu an yatamathala bi. Manzo Allah ya ce man ra'ani fa inni ana huwa, wanda ya ganni fa ni din ya gani, in ya ganni da siffar da aka bashi labari, mai wushirya, mai fararen haƙori, mai kaza, mai kaza, ina ba ta fahimci wannan. To wannan annabi ka gani. Fa innahu laysa lish-shaytani an yatamassala bi, an riga an haramta wa shaydan, an kore masa har abada yayi kama da annabi. A wani lafazin na Imamu Ahmad, man ra'ani fil manam faqad ra'a al-haqqa, wanda ya ganni a mafarki ya ga gaskiya. Inna shaytana la yatashabbahu bi, shaydan ba zai taba kama da ni ba. Wani lafazin na Imam Muslim da Imamu Ahmad, man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqazati, wanda ya ganni a mafarki da sannu zai ganni ido ido biyu ranar gobe kiyama. Amma yan bidiya sai suka ce ya kaza, ai wa za ku haɗu da shi a lungun makwarari, za ku iya haɗuwa da shi a nan wannan bakin hanya. Duk ƙarya suke yi, wallahi ƙarya suke yi.
Da wa'e to me fa'idar wafatinsa kenan? Da wanda za su samu wannan garaɓasar, sahabbai a san ransu annabi ya bar cikinsu? A san ransu? Ka taɓa ji sahabi ko mutum ɗaya wanda ya ce bayan wafatin annabi sun haɗu da shi a wani guri? To sai shehin nan ɗariƙa. Tijjani ya ce haɗuwa suka yi ƙwaro-ƙwaro, haka ɗayi rubuce ya faɗa, ƙwaro-ƙwaro, ƙwalo-ƙwalo, ya haɗu ya bashi salatul fati. Wallahi Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, duka su biyan ƙarya suke yi. Shine magana guda ɗaya. Kar mu yaudare ku, kar mu yaudare ku, duka ƙarya suke yi. Ɗaya kenan. Na biyu, kaga ai Yusuf Alima ya ce sun haɗu ko? Shi ya koya masa Ƙur'ani daga Baƙara mai hannasa a gindin bishiya mai kama da alilliba. Yana sanye da riga irin ta 'yan Sudan. Ya biya masa tun daga alhamdulillahi rabbil alamin, qul huwallahu, har aka zo tun daga kai Baƙara ko alif lamin har qul a'udhu bi rabbin nas. Wai annabi ne ya koya mai, kuma shafafiya baka da baka. Haka ya gan shi ido da ido suka koyi, ya koya masa Qur'ani a rana ɗaya, ya ɗora masa, ya haddace, ya wuce. Sai da na Abubakar bai haddace Qur'ani a rana ɗaya ba, sai da na Umar bai haddace Qur'ani a rana ɗaya ba, sai da na Usman bai haddace Qur'ani a rana ɗaya ba. Shi kuma an masa, ko da yake makarima ya faɗi cewa malamin sa 'yan sakanni yake sauke Alƙur'ani. To kaga wannan dan an yi ba za a yi mamakin wannan ba. In kana neman tatsuniya ka shiga layin ɗariƙa, wata abu na rainin hankali, na rainin hankali. Allah ya shiryar da su. A sahabban da suka rawaito wannan hadisan kuma ba su fahimci cewa annabi zai rikide ya koma wani abu daban ba wanda ba surarsa ba, suna da yawa. Anas bin Malik, Anas bin wa Malik ya rawaici wannan hadisin. Jabir bin Abdullah al-Ansari ya rawaito wannan hadisin. Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito wannan hadisin. Abi Qatada ya rawaito wannan hadisin. Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito wannan hadisin. Abi Malik al-Ashja'i ya rawaito wannan hadisin. Abdullahi bin Abbas ya rawaito wannan hadisin. Da yawa daga cikin sahabbai sun rawaito wannan hadisan, amma ba ɗaya daga cikinsu da ya taba cewa annabi zai kama da wani abu ba siffarsa wacce Allah ya halicce shi a kansa ba. Amma saboda jahilcin yan bidiya suka zo suka faɗi wannan. Zahabal muhaqqiquna min al-ulama'i, masu tsatsefe al'amura da tantancewa daga cikin malaman musulunci sun tafi ila anna ru'yatahu alayhi salatu wassalam, cewa ganin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi fil manami a mabarki haƙƙun gaskiya ne, idza kanat ala sifatihi. Kun ji me suka ce? Sharaɗi ne suka ce idza kanat ala sifatihi, idan ya zamanto a bisa siffar da Allah ya halicci annabi aka gan shi. Al-ma'rufati, malamai suka ce sananniya. Wa hadha madhhabu Ibnu Abbas, wannan shine ra'ayin Abdullahi dan Abbas. Baya taɓa yiwuwa abadan kaga annabi a wata sura wacce ba ita ce surar da Allah ya halicce shi ba. Wannan shine ra'ayin Abdullahi dan Abbas. Muhammad ibn Sirin a cikin tabi'ai manya yana cikin wanda suka tafi akan wannan ra'ayin. An Ayyub, daga Ayyub qala kana Muhammad ibn Sirina, Muhammad ibn Sirin ya kasance idza qassa alaihi rajulun, ku tsaya mu ji wannan kissar. Idan wani ya zo ya bashi labari ya ce annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi wannan mutum ya ce na ga annabi, yana ba Ibn Sirin labari a mafarki. Qala, sai Ibn Sirin sai ya ce da shi sibli allazi ra'aitahu, ba ni labarin abin da ka gani. Fa in wasafa lahu sifatan la ya'rifuha, idan mutum ya bawa Ibn Sirin labari na ga wani mutum, misali nake bayarwa, gajere ne kuma baki ne, misali abin da wancan yake gaya wa kenan Ibn Sirin. Sai Ibn Sirin ya ce lam tarahu, wallahi baka ga annabi ba, tafi ba shi kai mafarki ba. Kun san dai waye Ibn Sirin ta fuskar fassarar mafarki ko? Kun san kissarsa da tarihinsa. Wannan khasa'is da baiwa ce ma Allah yi masa. To idan ka zo kana bashi wasu siffofi ya ce zai gaya min wa ka gani a mafarki, ba fa batun ma ka ce masa raƙumi ba, in ka ce masa raƙumi ka gani wallahi marin ka zai. A'a, kama ba shi labarin wani mutum, kana gama faɗan siffofin a abin da ya karanta na sirar annabi, in ya ga wannan siffar ta saba zai ce to wallahi ba annabi ka gani ba, je ka ci gaba da dagewa, amma baka ga annabi ba.
An Yazid al-Farisi, an Yazid Farisi qala, yace ra'aytu Rasulullahi fi an-naw zamana Ibn Abbas. Yace nayi mafarkin annabi a mafarki a lokacin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Fa qultu li Ibn Abbas, sai na ce Abdullahi dan Abbas, inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi, yace naga annabi a mafarki. Fa qala fa hal tastati'u an tan'ata lana hadha ar-rajula allazi ra'aita? Yace zaka iya siffanta mana labarin siffar mutumin da ka gani a mafarki? Qala qultu na'am, sai wannan mutum yace eh zan iya. Ra'aitu rajulan, sai mutumin ya fara gaya wa, ku saurara ku ji, ya fara gaya wa Abdullahi dan Abbas, sahabin wa? Sahabin manzo Allah. Sai ya ce ra'aitu rajulan bainar rajulaini, na ga wani mutum tsaka-tsakiya tsakanin mutane, mana a cikin mutane kana ganin sa ka ga namijin gaske. Jismuhu asmar, jikinsa fari ne ilal bayat, wanda ya gauraya zuwa ga fari tas kyakkyawa, wanda ga ja ga fari a jikinsa. Hasan al-madhak, yana da kyan dariya da wushirya. In ya buɗe bakinsa haƙoransa su burge ka, ga wata wushirya tsaka-tsakiyar bakinsa. Aka halal ainain, wani mutum ne wanda idansa za ka gan shi wato kwalliya masa kyau a ido. An bayanta? Ya masa kyau a ido. Salawatu rabbi wa salamu alai. Jamilar dawa'ir alwajhi, ya ce ai fuskarsa ta kai makura a kyau, kyakkyawa ne ƙwarai da gaske. Sai ya ce qad mala'at lihiyatuhu min hadhihi ila hadhihi, ya ce gashin gemanyarsa ya cika daga zuwa guri kaza zuwa guri kaza, duk a cike suke ɓamɓam kuma a sharshe a miƙe. Ya ce kai gashin gemunsa har ya so ya zo ƙirjinsa. Faƙala ibn Abbasin, bari ku ji mai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, law ra'aitahu fil yaqazati, da a fili kaga annabi ido da ido, mastata'ta an tan'atahu fawqa haza, ba za ka iya faɗar wata siffa sama da wannan abin da ka faɗa ba. Kaga kamar yana ce masa ka gan shi kwabo da kwabo daidai ka dace. To kun ga yadda ake auna an ga annabi a me? A mafarki. Haka ake auna yadda an ga annabi a mafarki. To amma tare da duk wannan ilimin da su makari suna da shi, sun kuma karanta wa'annan abubuwan, suke ƙoƙarin tawilin zai yi a ga annabi a mazaunin siffa na raƙumi. Wa iyazu billah. Wallahi duk wanda ya faɗi wannan shine shugaban maƙaryatan garinsu gaba ɗaya, domin ya jingina wa annabi abin da bai dace da shi ba. Na farko, walaƙad karramna. To ya za a yi wanda ya fi, ka auna fa makari, wanda ya fi kowa karamci a duniya ya rikide ya zo a siffar raƙumi? Ta yaya? Yanzu da za a tambayi makari da duk 'yan bidiya, shin tambaya ce guda ɗaya ake wa makari da duk 'yan bidiya, shin idan mutum ya ga annaba a raƙumi, shin Allah ya karrama annaba a nan ko bai karrama shi ba? Tambaya ta biyu, kakab ƙur'ani idan Allah zai zaɓa wa annabi wani abu, me yake zaɓa masa mafi kyau? Ba fa mai kyau ba, me Allah ke zaɓa masa mafi kyau? Shin ko da a cikin dabbobi raƙumi shine mafi kyau? A ƙur'ani kenan. Na uku, ba a taɓa samun sahabin da ya faɗi wannan maganar ba, ba a taɓa samun tabi'in da ya faɗi wannan maganar ba. Me yasa ku za ku faɗe ta? Ina kishin annabi da kuke da awarsa? Sannan na ƙarshe, idan aka buɗe wannan ƙofar kowa ya ce ya yi mafarkin annabi da a raƙumi, wani ma gobe zai zo ya faɗi wata dabbar da bata ma kai raƙumin daraja ba ya ce ya ga annabi, ya za ka yi da shi? Haka ne ko ba haka ba ne? Ya za ka yi da shi? Sannan wace ƙofa kuke so ku buɗe? Sai dai akwai wani abu da ba ku sani ba, da shi zan rufe wannan bayanin. Su fa a aƙidar su 'yan Tijjaniya da yawa daga cikinsu, annabin yana rikida. A aƙidar da yawa da wasu daga cikin 'yan Tijjaniya, wanda kuma har a rubutu za ka samu wannan, shine a ba na faɗa shai Harisu na Jos ko?
Wani malamin su a Jos ba, wani rubabban malami jahili na gaske, cewa yayi shedan ma daga jikin annabi aka fitar da shi. To dan Allah, wanda yake da wannan a cikin aƙidarsa, menene abin mamaki dan ya ce ma annabi ya zo a siffar raƙumi? Shedan fatsinan nan mai ƙaho, suka ce wai shi kansa daga jikin annabi ya fita. Wannan akwai wata Allah isa ma da za ka yi wannan kamore? Kuma shi wannan mutumin ma ya faɗa, ya ce in ya ne annabinsu. Kai tsaye ya faɗa. Wayannan maɓarnata, maɓarnata, shakkiyan mutane, wawaye da Allah ya haɗa mu da su irin wayannan wanda kwata-kwata ba san addini ba. Allah ka shiryar da su. Babun, mu shiga karatunmu. La tasubbur riha, nan ne ko? Babun la tasubbur riha, kada mutum ya zagi me iska, guguwa. In ka ganta ka tsine mata ko ka zage ta, manzo Allah ya hana. Haddasana Yahya ibn Bukair qala haddasana al-Layth an Yunus an ibn Shihab an Thabit ibn Qais anna Aba Hurairah qala, haqiqa Abu Hurairah ya ce, akhadhat an-nas ar-rihu fi tariq Makka. Wata rana iska ta kwashi mutane, ma'ana ta zo ta girgiza mutane, ta kada su sosai a hanyar Makka. Wa Umaru hajjun, a wannan lokaci Sayyidina Umar ya fito don zuwa hajji. Fashtaddat, sai ko guguwa ko iska ta ƙaru, ta kaɗu, tareru, taruru. Faƙala Umaru liman haulahu, sai Sayyidina Umar ya ce wa waɗanda suke tare da shi, marrihu, wa ya san wani abu game da iska? Mecece iska? Falam yarji'u bi shay'in, babu wanda ya zo ya bashi wani abu na ilimi. Fastahsastu, Abu Hurairah ya ce sai na zaburi doki na, ina ba ta fahimci wannan. Fastahsastu rahilati, sai na zaburi doki na, fa adaraktuhu, har sai da na zo na riski Sayyidina Umar. Fa qultu, sai na ce, balagani annaka sa'alta an rihi, labari ne iso min cewa kana tambaya a dangance da mai annabi ya bayar na ilimi a game da iska. Wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, na ji ku annabi yana cewa arrihu, ita iska, min rauhillahi, dangi ce ta ni'ima daga Allah, ta'ati bir rahmati, takan zuwa da azaba, wa ta'ati bil azab, wani lokaci takan zuwa da azaba. Fala tasubbuha, annabi ya ce kada da ɗai ku zagi iska ko ku aibata ta. Wasalullaha khairaha, ku roƙi Allah alkhairin da iska ta ƙunsa. Wa udhu min sharriha, sannan ku nemi tsarin Allah daga sharrin ita iska ɗin. Dan muku tambaya nan, ga Sayyidina Umar, sahabin waye? Bai fa san wannan hadisin ba sai wannan ranar da Abu Hurairah ya faɗa. A muƙabala da aka yi jiya, wani na gani ya bullo daga Zaria yana wata magana ta bugaggun mutane, wai Malam Lawan Triumph ya ce wa Imamu Ahmad bin Hanbal jahili. Kun san me ya faru? Malam Abdullahi Uwais ya ce wannan hadisan da ake ta magana, Imamu Ahmad ya san, Imamu Ahmad tawakkufi ya bai ce komai wajen inganci ko rashin ingancinsu ba. Sai Malam Lawan ya ce to ai wannan ba dalili ba ne, ta iya yiwa Imamu Ahmad bai san hadisin ba ne. Wannan akwai mamaki? Har yin ishara ya ce saboda Imamu Ahmad ba zai yi yayi ihada da dukkan ilimi ba. Wannan lafazin na Malam Lawan cewa Imamu Ahmad bai ihada da sanin komai ba, girmamawa ce zuwa ga Imamu Ahmad ko ba girmamawa ba ce? Gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ya faɗa ba? Sannan wannan magana tana nuna kenan Imamu Ahmad ya yi karatu mai yawa, amma hakan baya ba shi haƙƙin ya tattara komai. Dan Allah akwai dalilin da yake nuna ya ce masa jahili? Shine wani ɗan bidiya ya ce ai ya ce mai jahili saboda ya ce wai bai ce komai ba, tawakkufi yayi. In haka ne kenan ba wanda ba za ka jahiltar ba. Da sayyidina Abubakar ya yi wafati ya rasu bai san wasu hadisan ba. Sahabbai da yawa akwai hadisan da sai wani sahabin ya faɗe su sai a bibiya sai a ji eh lalle haka ne. Yanzu gashi Sayyidina Umar Wannan hadisin bai san shi ba sai da ya jira har Abu Hurairah ya zo ya bashi cewa ga abin da annabi ya koyar na ladabi akan iska. Yanzu tsakani da Allah, dan an ce wane bai san abu ba shikenan ya zama jahili? Akwai wanda dama ya san komai? Mala'iku ma fa annabi Adam ya gaya musu abin da ba sani ba, ko ba haka ba ne? Yaushe za a yi irin wannan abu? Wato shi dan bidi'a saboda hujja ta ƙare masa, duk inda zai makala ma wani sharri yake faɗa. To shi dai Imamu Ahmad fa ba ma naku ba ne, kar ma ku makale. Shi Imamu Ahlus Sunna ne. Dan aqidar Imamu Ahmad baro baro ya faɗa, ya ce Allah yana sama, kuka cewa kuka yana ko ina. Me ma ya haɗa ku da Imamu Ahmad? Ni na ma yi mamaki ma da ya kafa hujja da Imamu Ahmad. Kaga barin gaya muku wani abu ku huta. Sai na rantse da Allah, na rantse da Allah, da Imamu Malik, da Imamu Shafi'i, da Imamu Abi Hanifa, da Imamu Ahmad, wallahi wa'annan gaba ɗaya da za a ba aƙida su ba za a yi bid'a ko ɗaya ba. Dukansu ahli sunna ne ba, kar ka ji ɗar. Duk abin da ka ji muna faɗa wallahi haka suke faɗa. Ai maganganun su muke karantawa, ba wanda yake kan ra'ayinsu. Kaga dai Maliku bai san ma maulidi ba shi kwata-kwata. Bal ma idan ka ji maganganun Imamu Malik akan rushe bid'a ma, shi cewa duk wanda ya kirkiri bid'a fa abin da yake rayawa shine annabi ya ha'inci mutane. Ba malikiya ake a garin nan ba, da malikiya ake tsantsa, duk wanda yake Kano Ahlus sunna ne, ba wanda zai je taron maulidi dan Maliku bai san shi ba, kuma raddi yake yi. Amma su dan bid'a dama ya akhuzu ma duk abin da zai dace da muradinsa ko ya dace da son zuciyarsa shi yake ɗauka. Abin da bai masa ba ko adifarsa bata bashi daidai ba ne ba, sai ya zo kuma ya dinga faɗa da kai. Da sentiment kawai suke faɗa, ‘yan atifa ne. Da aka jawo hadisin nan sai da na ji tsikar jikina ta to kana jahili dama ba dole tsikar jikinka ta tashi ba, tunda baka san karatu ba, baka san me ake magana ba. Allah ya sauke. A lafazin fa innaha min rauhillah, ƙila wasu malaman suka ce ar-rauhu al-farahu, cewa ita iska takan zuwa da farin ciki. Wasu ka ce alfaraju tana zuwa da buɗi. Wasu ka ce war rahmatu kuma tana zuwa da rahma. Kenan cewa arrihu min rauhillah, iska wata aba ce wata take zuwa da farin ciki da buɗi da kuma rahamar Allah a wani lokaci kenan ko a wani lokaci kuma takan zuwa da azaba. Allah ya kare mai tsare mu. Imam al-Baghawi yana cewa arrihu idza kanat rahmatan jumi'at wa idza kanat azaban wuhidat. Yace ita iska idan kana so kai ta'ammalin Qur'ani, duk inda kaga iska ta zo da lafazin jam'i to rahama ce. In ta zo a mufrad ko ar-riyah, ina ba ta ambanci wannan, kai tsaye ka sani to azaba ake magana. Falamma ra'awhu me